Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ya sunanka?
Jibrin.
Jibrin wa? Wani gari? Da laifin me muka kama ka?
Kun kama da laifin kidnapping.
Wa kidnapping, kai da suwa?
A na daidai ne kaɗai na sai na Kande.
Na Kande?
Eh.
To sauran fa?
Ai mu uku ne.
Kuka ɗauki, aka ɗauke ta?
Eh, amma duka ba ta kwana ta ɗaya. Ba ta nisa ba ma.
To ɗan jira.
Sai aka
Kana ganin wannan mahaifiyarka ce?
Eh.
Kai ka ba da ita?
Eh.
Su na Kande su suka zo suka ɗauke ta?
Eh.
To yanzu wannan abin kana ganin alkhairi ne?
A'a wallahi.
Wani kira za ka yi ga 'yan baya?
Gaskiya ne wannan.
Wani kira za ka yi ga 'yan baya masu aikata wannan halin?
Wallahi tallahi ne dai su kaɗai ne.
Ja ne, wani kira za ka yi ga 'yan baya masu aikata irin wannan halin?
Wai kuma 'yan baya wanda suke yi?
Wanda suke aikata irin wannan halin naku, wani kira za ka yi gunsu?
To wanda kiran zan yi ni dai wannan dai na yi, Allah kuma ya sani.
To shi ne ce wani kira za ka yi ga masu aikata irin wannan laifin?
In kira musu Allah ya kiyaye, ni ma tsautsayi ne.
To.
Eh, Allah kuma ya kare mu.
Ita ka ce wani gari kake?
A.
Ƙaramar hukuma ina ce?
Eh, ƙaramar hukuma Kankiya.
Ƙaramar hukumar Kankiya. Yanzu alkhairi ne wannan abin da kai?
Ko alama.
Duk ka rasa wanda za ka ba da sai mahaifiyarka?
Wallahi ba alheri ba ne.
Mahaifiyarka ita ta haife ka kuma?
Yi wallahi.
Ka sa aka ɗauke ta?
Qur'ani.
Eh?
Yi wallahi.
Ka sa aka ɗauke ta?
Qur'ani.
To Allah ya shirya.
Amin.
Allah ya shirya.
Yawwa, daga nan Katsina State Community Watch Corps Batsari, ƙarƙashin jagorancin Commander Ahmad Sunusi a nan Batsari kuma. A ɗan kallo ne, za mu so mu ji menene asalin sunanka?
Rabe Mamman.
Na?
Rabe Mamman.
Rabe Mamman.
Mamman.
Ma Rabe Mamman, kai ɗan wane gari ne?
Ni ɗan garin Dodo ne.
Garin Dodo. Garin Dodo, me ya sana'a ka a garin Dodo?
Sana'a ta noma sai kemis da nake da shi.
Sai kemis, kai likita ne?
A maganin malamin lafiya dai ne.
Kai ɓangaren lafiya kai karanta?
Eh.
Kallo ne mana. Lafiya ɓangaren lafiya kai karatunka? Masha Allah. Yauwa, kamar yadda muka tattauna da kai ɗazu, muka yi magana da kai akan wannan ƙasurgumin ɗan ta'addan, wato Abu Raɗɗe. Ka san shi?
Na san shi.
Yauwa, akwai lokacin da aka yi artabu tsakanin shi da 'yan garin Dodo, ba garin Dodo ba, sorry, 'yan Kirtawa. So mutanen Kirtawa suka kashe wasu daga cikin mutanen shi har suka halbe shi a ƙafa. So a lokacin kun je ganin shi, haka ne?
Eh, mun je.
So bayan kun je ganin shi, a waye ya baka shawara akan ka saya mishi magani?
Malam Sani ya ba da shawara ya ce me ya kamata a sai.
Ka ɗaga murya mana.
Malam Sani ya ba da shawara ya ce me ya kamata a sai mashi, na ce a sai mashi antibiotic ya sha.
So lokacin da aka waye ya siyo maganin daga ciki? Kai ka siyo?
Ni na sayo shi.
Tare da wa kuka je sayan maganin?
A ni kaɗai na je na sayo shi.
Lokacin da ka siyo, tare da wa kuka je kuka kai ma Abu Raɗɗe?
Eh, ni kaɗai na je na kai mishi.
Lokacin da kuka kai mashi maganin, a wani gari ne kuka kai mashi?
Eh, nan yammacin garin Dodo.
Ya sunan garin shi?
Shi inda yake? Eh, nan yammacin Nahuta yake.
Ya sunan wurin, sunan da aka gaya mana?
Baranda yake shi.
Baranda, a baranda ne ya jinne shi har ya warke?
Eh.
Allah ya sauke. A da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Ina cikin ƙoshin lafiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, tun da ka zo nan wurin akwai wanda ya buge ka?
Ko zagi ba wanda ya mani.
Ko zagi babu wanda ya ma?
Ƙwarai ko.
Kuma ka tabbata abin da kake gaya min ba tilasta ka aka yi ba?
Ƙwarai da gaske.
Tsakaninka da Allah da ya halicce kake gaya mana, ba tilas, ba zare ido ko kuma tsoron wani abu?
Ƙwarai da gaske.
Ka tabbata babu wani abin da ya cancanci a ji tsoron shi sai Allah?
Wannan gaskiya ne.
Kuma ka gaya mu wannan zance ne tsakaninka da Allah da ya halicce ka?
Gaskiya ne.
To Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya iya mana kuma ya kawo mu ƙarshen wannan fitattun da suke za mu.
Amin, amin.
Na gode, Malam Rabe likita.
Don Allah, tun da kake a tarihi ka taɓa jin ƙasar da aka yi haka? A Senate, sanata ya miƙe A can ba yana bayani cewa 'yan majalisu mafi yawansu 90 ko wani abu makamanci haka cikin 100 'yan ƙwaya ne, kuma 'yan safarar ƙwaya ne. A Senate fa a Najeriya ya ce in sun isa, kowane ɗan majalisa ya ɗau ƙur'ani in musulmi ne, in kirista ne ya ɗau Bible ya rantse baya shan ƙwaya, baya safarar ƙwaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wa'annan wasu ne shugabanninmu, su ne jagorori, su suka koma su suke smuggling ɗin ƙwaya, suke kawo ta cikin ƙasa. Ma'ana kenan yanzu duk wannan hukumomin ma na yaƙi da safarar ƙwayoyi ma ba su da amfani, saboda su wa'annan su masu lasisi ne. Za a rako ƙwayar da sarin ta zo ta shiga gida, diloli su zo su karɓa. Kawu Sumaila i miƙe fa a Senate yake wannan bayanin. A ƙarshe rigima ta turnike a Senate ɗin, aka ce ya zauna, aka dakatar da shi, cewa ya fita daga maudu'i, ba akan wannan ake tattaunawa ba. Wannan fa a Najeriya ake yanzu. Dan Allah, wannan takaicin kaɗai ba zai kashe ka ba? Dan Allah, waɗannan mutanen me suke nema? Duk mun yi ittifaki cewa mafi yawan kasan da ya kamata a tura wa talaka aljihunsu yake tafiya. Wannan ɗin bai ishe su ba. Ka duba mu, wannan bai ishe su ba, sai sun yi safarar ƙwaya. To mutumin da yake safarar ƙwaya, a hukuncin Ƙur'ani fa hukuncin kisa ne a kansa. Dan duk an yi ittifaki yana cikin me? Allazina yas'auna fil ardi fasadan, da Allah ya ce an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard. Kaga hukuncin da ake musu a Saudiya mana aka kama su, wannan hukunci ne na Qur'ani ake ɗabbaka musu. Mabarnata ne, saboda wa'annan su ne ƙarshen sharri a duniya, masu safarar ƙwayoyi. Yanzu ina wannan ƙwayar da aka ce ta fara shigowa Najeriya, wanda in mutum ya shata ba a taɓa yin matsiyaciyar ƙwaya kamar ta ba. To yanzu waye mai laifi? Masu safarar ta, wanda suka fara shigo da ita cikin ƙasar. Mutum ɗaya, duk waɗanda suka shata da aka sami rekod ɗin waɗanda suka shata gaba ɗaya, ba wanda bai kashe iyayensa ba. Duk waɗanda suka shata a Kaduna, wanda ya fara shanta yake yana sha a daren ya kashe iyayensa. Ita ƙwaya ce kawai in mutum ya sha to sai abin da hali ya yi. Kuma yanzu a ce wanda yake irin wannan kujerar, bayan kuɗin ƙasa da suke kwashewa, wannan bai ishe su ba, sai sun ƙara da wancan. Wannan irin bala'i ne? Wannan wace irin ƙasa ce? Kai da kake wannan ƙasar kan akwai wata damuwa ce kuma a duniya da ta rage wanda baka cikinta? To muna roƙo Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana mutanen kirki waɗanda za su tausaya mana. Wa'annan azzalumai Allah ya tafiyar da su, domin ai wa'annan da ya kasan babu wani alheri tare da su. Wa'annan da ya kai kasan ka tsaya ma ka ɓata lokacinka akan wa'annan, wai kana musu addu'a, kai ma ka san yaudarar kanka kake, dan sun kai matakin barnar da kai ka san in dai Allah gaske ne ba zai ƙyale su ba. Bala'i da masifar da suka girba wa kansu, kai ka san sai ya cinye su. In dai sakayya da Allah ya ce gaske ne, in mu duk rayayyu muka ce mun yafe musu, matattu kuma ba a shi ne su kuma a ina za su yafe? Kuma ka san dai ka'ida ce ta shari'ar mu ko, Allah baya yafa hakkin wani sai shi mai hakkin ya yafe. To wanda ya mutu fa ya fita daga darul amal, ka san dai ba a yafiya a lahira, ai sakaya ce. To saboda haka sai dai mu ta addu'a, Allah ya san yadda zai kawo mana sauƙi daga wajensa, amma wa'annan sun yi nisan da kai ka san babu wata alamar sauƙi a wajensu. Sun yi nisa. Mutumin da zai yi wannan ta'asar abun kamar a mafarki, kuma da gaske ne. To Allah ya kawo mana mafita. Muna roƙon Allah duk wani azzalimi da mugu wanda ya riƙe makogwaron al'umma, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshensa, Allah ya wargaza shi. Fitintunun da ake fama da su, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Wani bidiyo da na gani wanda ya ɗaga mun hankali na irin badakalar da 'yan sa kai suke yi a jihohin da ake a ta'addanci na kidnapping. 'Yan ta'adda ne da 'yan ta'adda guda biyu. Su masu kidnapping babu shakka abin da suke ta'addanci ne. Su kuma wa'annan 'yan sa kan, 'yan banga da suke aikin farautarsu, su kuma ko a lokuta da yawa ta'addancin ma da suke yi ya fi na wa'ancan. Wallahi bidiyo ne na wata riga ta Fulani, an je Gaba ɗaya al'umma ce bi akmaliha an rushe ta, an dammara ta. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ka ga mace, yaro bakinsa yana kan nono, uwar ta mutu, shi ya mutu, ga sunan a jefe. Ai malam, iya wannan ta'asar da ake yi da wannan zubar da jinin kawai, bayan da Allah zai bar wannan al'ummar ta zauna lafiya ana irin wannan ta'addanci. Wallahi malam, duk rashin imanin ka, in kaga abun baka san lokacin da za ka yi kwalla ba. Kaga yara haka ƙananu, irin wanda ba su wuce shekara 7, shekara 6 ba, ga sunan an hallaka su. Ga sunan ka gansu wani a zaune, amma ina an soye shi. Ma zambuhu, me ya laifinsa?
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.